Akwai wanda ci miliyar 1 ba sai da za a ƙare ba. Akwai su Itilar sun kashe mutane dubbai, su ba macin kuɗi na ba. Yaushe an ka ƙare hisabin Itilar sannan a kai gare ka? Wallahi in ka ɗauki wannan tunani ka halaka. Inna Allaha sari'ul hisab, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Sannan
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين.
Yayi yawa. Kaga?
الحمد لله رب العالمين.
Yayi yawa.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم يومنا 24 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan uku miladiya, haihuwar annabi Isa ɗan Maryam alaihi assalam shekara ta 2025.
Sallallahu.
Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratu Yunus. A jiya mun fara bayani daga aya ta 25 zuwa aya ta 26, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya.
Sallallahu.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am, kamar yadda muka sani muna ɗan bijiro da waɗansu mas'aloli na zamani musamman na zakka da abin da ya shafi wani lokaci kuɗi da kasuwanci, tun da duk tare suke wani lokaci gwargwadon abin da hali ya ba mu na ɗan taɓa waɗannan mas'alolin. To a yau jiya bayan mun kawo maganganu guda biyar waɗanda malamai suka kawo kan wa fi sabilillahi, inda aka ce wa fi sabilillah, muka ce magana ta farko sun ce abin da ake nufi da shi almuradu bi masrafi sabilillahi huwa al-ghazw, suka ce sai abin da ya shafi yaki. Waɗansu kuma suka ce almuradu bi masrafi fi sabilillah huwa al-ghazw wal Hajj wal umra, suka ƙara da hajji da umra. Magana ta uku suka ce abin da ake nufi da masraf fi sabilillah huwa jami'ul qurbati wat ta'at, ko ba karan bari dukkan ayyuka na neman kusanci ga Allah da da'a. Waɗansu kuma suka ce al-muradu bi dhalika al-masalihul amma, duk maslaha ta jama'a gaba ɗaya, irin wato gina gidan likita misali kenan. Wasu suka ce al-muradu bi dhalika al-jihadu bi ma'anahu al-'am, suka ce shine jihadi da ma'anar shi wanda take ta haɗe komai da komai, shine jihadul yad, Jihadi na hannu, wal mali da dukiya, ciyar da dukiya kenan, wal lisan da halshi. Waɗannan su ne maganganu guda biyar, sai an karin jayar da magana ta biyar. An gane ko? Sun ka ce ya tarajjahu alqawlul khamis, magana ta biyar ita an karin jayar, amma ba wai kawai an rinjayar da ita ba ne. Sun ka ce wa huwa takhsisu ma'ana sabilillahi bil jihad, shine ana nufin an keɓance fi sabilillahi da ma'anar jihadi ma a tausi'i hadha al mafhum, amma za a faɗaɗa mafhumin jihadi liyashmala kullama yatahaqqaqu bihi nusratud din, don ya shafi dukkan abin da zai zamanto akwai tabbatuwar taimakon addini a cikinsa. Wa zalika li quwwati al-adillati hadha al-qawl, saboda ƙarfin dalilansu, ba wai kawai an zaɓi maganar su ba ne don dai kawai ana son a zaɓe ta. Sun kace anna kathiran min isti'malati sabilillah tasduqu ala al-jihad. Galibin inda Qur'ani an kai magana kan fi sabilillahi, jihadi ake nufi. Shi yasa sun kace lafazi na fi sabilillahi, an gane ko, ya zo 50 marratan, a wuri 50, an gane ko, minha 38, a wuri 80, 38 ma'al qitali wal jihad. Kullum in ka ji jihadi shi na tare da yaƙi da kuma jihadi, amma tare da fi sabilillah. Kaga wanda yake nuna maka cewa kusanta su tare tana nuna akwai wani abu, ko ba ka dan ba ne? Wa thamaniyata mawadi', an gane ko, ma'al infaq. Wani lokaci kuma kalima ta fi sabilillah tana zuwa tare da ciyarwa, an gane ko, sab'atun min hafil infaq ma'al qital, bakwai tana nufin ciyarwa don yaƙi. Wa thamin huwa ayatu sadaqa, shi ko na takwas aya ce, ita ce ta zakka. Wal arba'atu al mutabaqqiya tamam al 50, guda huɗu, waradat ma al hijra allati yuradu biha at tawajjuh li diyar al islam i'zaz al din. Sauran huɗu kuma kalma ta fi sabilillah ta zo game da bayanin hijira, domin cikin hijira akwai taimakon addini, domin za a je ne a tafi a samu wurin da za a yi ƙarfi a kafa wato abin nan hukumce-hukumce na addini. Muna ganewa ko? Shi yasa in mutum ya diba cikin wannan akwai number 5, ko in ce numero 5, inda sun kasa a safha ta 438, anna kathiran min isti'malati sabilillahi tasduqu ala al-jihad. Sun kawo magana ta Ibn al-Athir, sun kace qala Ibn al-Athir, yayi magana mai tsawo kuma magana mai muhimmanci. Dalili na biyu sun kace anna tafsira masrafi fi sabilillahi bil jihad huwa qawlu ammati salaf. An gane ko? Ammati salaf, magabata gaba ɗaya sun tafi cewa in an ce fi sabilillahi jihadi yana ciki, kuma ba su kawo ma wani abu ƙari saman sa ba, kenan kaga ba za a iya fitar da shi ba. Anna jami'al ayati allati dhukira fiha sabilullah muqayyadan bil jihad bin nafs. Dukkan ayoyin da anka ambaci ayi jihadi don ɗaukar da kalmar Allah, dhukira ma'aha al jihad bil mal, sai a faɗi kuma ayi jihadi da dukiya, ko ba haka nan ba ne? Sun kace min ma yufidu tawsi'a mafhum al-jihad fi sabilillah, abin da yake nuna cewa kenan ana iya ƙara waɗansu abubuwa su shiga, tunda Allah ne ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaga sai sa ana yin jihadi da dukiya kenan. Kaga kace jihadi kawai aje ne ayi yaki shi kadai ne jihadi, wannan kaga kamar kana son ka saba ma abin da mashi alqur'ani ya zo da shi. Sun kace kenan tawsi'a mafhumul jihad fi sabilillah bima huwa a'ammu min al-ghazwi. An gane ko? Kaga Allah ce fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Kaga nan da Qur'ani an kace a yaƙe su. Annal maqsud min al-ghazwi huwa nusratu ad-din. Dalili abin da ake nufi kuma da jihadi, in an ce za a jihadi ai taimakon addini ne za a yi ko, wa dahrul kafirin, kuma a nisantar da kafirai. Asalin dahar shine nisantarwa, ba wancan dahar da ha babba ba, dahar da ha ƙarami shine nisantarwa. Allah ce duhuran wa lahum azabun wasib. Muna gane ba ko? Daharul kafirin wal mu'tadina, wa hadha yatahaqqaqu fil jihad bil mali wal lisan. To in dai an ce za a taimaki addini ne kuma a nisantar da kafirai, a yi musu raddi, to ai ana iya yin kuma jihadi da bilmali da dukiya. Dukiya tana iya taimakawa a nisantar da su, a yaƙe su. Haka kuma bayanin gaskiya, bi bayanil haqqi wad da'wati ilaihi wa dahdil batil wa raddihi. Kuma ana iya bayani da harshe, bal ma wani lokaci yaƙi da makami ba shi ke mai da kafirai ba. Warware shi ba hasu shi zai taimakawa a gane ƙarya ce, da yawan mutane su bayyana wannan. Anna hadha alqawl huwa alladhi yatahaqqaqu bihi aljam'u bayna uslub alhasr fi al-aya. Sun kace wannan magana ta biyar tana zamantowa za ta hada uslubul hasr, inda anka keɓance, inda anka ce innamas sadaqatu ma'a mawaridil lafza almuwassa'a fil kitabi was sunna, tare da abin da kuma mawarid inda kalimar ta zo a cikin alqur'ani da sunna ta faɗaɗa. An ce waɗannan takwas ɗaya za a ba su.
Innamas sadaqatu lil fuqara'i har zuwa ƙarshe. To in mun ka ce bakin su na kenan, kaga ba mu da izinin da za mu ƙara wani. Amma tawassu'in sai mu ga cikin Qur'ani da Sunna akwai inda an ka dan wasa'a, sai mu wasa'a, shine inda yake cewa wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaga ya kawo almalu, kaga aljihadu bil mali daban, aljihadu bin nafsi daban, kuma aljihadu bil lisani daban. Sai ka ƙara waɗannan. To da wannan ne sun ka ce kenan shi rabo na fi sabilillahi ana sa shi cikin yaƙi ko kuma da'awa, ina fata ana fahimta ta, amma ba za a sashi ba a wuce cikin abubuwan da suka wuce waɗannan, ko kuma taimakon waɗanda za su je yaƙi, ko kuma mutumin da zai je wajen taimakon aikin addini. To magana ta ƙarshe sai sun ka ce wa qad sadara ta'yidan li hadha al, an samu malamai waɗanda sun ka ƙarfafa wannan magana ta biyar wadda mun ka kawo maganganu kanta a yanzu. Sun ka ce li hadha al qararun min al majma' al fiqh al Islami bi Makka. Majma' al fiqh Islami, majalisar malamai ta fiqh ta duniya wadda ke Makka, da ta yi taro ta yi goyon bayan wannan magana ta biyar da aka kawo. Sun ka ce wa ba'da tadawulin ra'ayi, bayan malamai sun yi wato musayar ra'ayi, tadawul kenan, wa munaqashati adillatil fariqaini, kuma kowa jama'a biyu kowa ya kawo nashi dalilai, qarrara al majlisu bil akthariyya, sai majalisan malamai ta duniya wanda ke Makka ta qarrara, amma bil akthariyya, mafi yawancin su, ba dukan su ba. Kaga saboda adalci a nuna maka ba duk malamai sun ka tafi kan wannan ra'ayi ba. Sun ka ce nazaran ila anna al-qawl ath-thani qad qala bihi ta'ifatun min ulama'i al-muslimin. Magana ta biyu akwai wanda sun ka faɗe ta daga cikin malaman musulmai na cewa hajji shi ma yana daga cikin fi sabilillah, duk da yake mun ce da ya ce irkabiha fa innal hajja fi sabilillah, duk da yake mun ce wannan hadisi ne da'ifi. Sannan sun ka ce wa nazaran ila anna al-qasd min al-jihad bis silah huwa i'la'u kalimatillah ta'ala, ai abin da yasa ake ɗaukan makami ayi jihadi ai don a taimaki a ɗaukakar da kalimar Allah. Wa anna i'la'a kalimatillahi ta'ala kama yakunu bil qital yakunu aidan bid da'wati ila Allah wa nashrati dinihi. Kira kaga wannan ya nuna cewa kenan da'awa tana shiga cikin fi sabilillahi, tunda yadda wancan yake taimaka ma addini, wannan yana taimaka ma addini. Sun ka ce wa nazaran ila anna al-islam muharabun bil ghazwi al-fikri, kuma an hankalta mu cewa musulunci ana yaƙar shi da yaƙi al-ghazwi al-fikri, yaƙi na ƙwaƙwalwa na tunani, wal aqdi kuma da na aqida, min al-malahida, daga maƙiyan Allah kafirai, wal yahud da Yahudawa, wan nasara da nasara. Galibi an ce malahida mutanen da ba su da addini, su Yahudawa suna da littafi, nasara suna da addini. Wasa'ir a'da'id din, da sauran maƙiyan addini. Wa anna li ha'ula'i man yad'amuhum ad-da'm al-madhi wal ma'nawi, dukkan waɗannan suna da mai taimakon su galibi. Dama yaran shedan sai ya kawo musu masu taimakon su. Duk wani mai yada mummuna aqida sai ka iske akwai mai taimakon shi, a bashi taimako na dukiya, kuma a bashi taimako na kariya, a ce mai koda ya wata tabargaza in za a daure shi su za su kare shi. Sai sun ka ce to fa innahu yata'ayyanu 'ala al-muslimina an yuqabiluhum bimithli as-silah alladhi yaghzuna bihi al-islam. Kenan ya kamata musulmi su ma su yaƙe su da irin abin da suke yaƙar musulmi da shi, wa bima huwa anka minhu, da abin da fi shi ma zama bala'i, anka asalin annikaya kenan, mafi tsanani da kuma azaba. Ma'ana ya kamata mu ma mu tunkare su da makamin da yafi haka. Yaushe ake cewa turawa su turo turawa a ƙasashenmu su ba su kuɗaɗe su zo su shiga har ƙauyuka su yi da'awa, mu kuma a ce wai cikin dukiyar mu ba mu iya ɗauka kuɗi mu ba musulmi su shiga ƙauyukanmu su yi da'awa? Kana ganin baturi ya hito daga America, daga New York, ya zo nan ƙasashenmu na Afirka, ya te ƙauye ya bukka, ya shekara 50 60 ya yi da'awa ta Kiristanci, amma mu da 'yan ƙasa a ce an kasa keɓe masraf na fi sabilillahi a je a yi da'awa a ƙauyukan, a bari su zo su mai da mu mutane Kiristoci. A wannan bai dace ba. Shi yasa suka ce to ya halatta a ba da masrafu fi sabilillahi ga masu da'awa. Muna ganewa ko? Wa nazaran ila anna al-huruba fil bilad al-islamiyya asbaha laha wazaratun khassa biha. Sun ka ce in an ka hankalta ma yaƙe-yaƙe a cikin ƙasashen musulmai suna da wazarat, ministry ministry khassa biha wanda suke kula da su. Walaha bunudun maliyya, suna da ƙa'idodi, bunud ana iya cewa ƙa'idodi ko dokoki na dukiya, fi mizaniyati kulli daula, a cikin budget shine mizaniya na kowace daula, kasafin kuɗi, bi khilafil jihad bid da'wa. Ita ko da'awa yanzu ba ta da kowace ƙasa kuɗin tsaro ana kiyaye da su, ministan tsaro yana kiyaye da wannan, amma da awaha babu galibi a ƙasashen musulmi. To kenan fa innahu la yujadu lahu fi mizaniyati ghalibi duwal musa'adatun wala aun. Da'awa in za kai don Allah, ka te kai karatu don Allah.
In ka gane karatu ka karantar don Allah, ka yi da'awa don Allah, in ka samu wanda ya taimaka ma don Allah shi kenan, in baka samu ba kuma kawai kai iya bakin ƙoƙarin ka. A ƙasashen mu kenan. Bal ma waɗansu ƙasashen sai sun taimaka ma masu da'awa da wasu ƙasashe a ce to za a ɗauki nauyin ka je ƙasa ku ka je ka yaɗa addini. Saboda mi? Saboda ɓangaren addini babu ministry ta addini wadda take kula da ƙa'idodin addini galibin ƙasashen musulmai. Kuma ko akwai sai ka iske turawa sun zo sun hana ruwa gudu. Muna ganewa ko? Kenan da duk wannan suna daga cikin dalilan da suka sa shi Majma' al-Fiqh al-Islami na Makka ya ce fi sabilillahi ana iya ɗaukar shi a bayar. An gane ko? To shi yasa wannan dalilan su guda huɗu. Na ƙarshe ya ce lidhalika kullihi fa innal majlisa yuqarriru bil akthariyyati al mutlaqa dukhula دخول الدعوة إلى الله تعالى وما يعين عليها ويدعم أعمالها في معنى وفي سبيل الله في الآية الكريمة. Kaji dalilan sun ka kawo sun kace to wannan yana daga cikin abin da sun kace kenan ana iya sawa fi sabilillahi da'awa ta shigo ciki. Muna ganewa ko? Sun kace kuma kama sadara bi dhalika al-khusus fatwa an-nadwa li qadaya az-zakat al-mu'asira. Nadwa al-ula da an kai taro na duniya na malamai, nadwa ko na taro na malamai liqada'i zakat al-mu'asira game da zakka, mas'alolin zakka na zamani, sun kace to su ma da sun ka zo fi masrafi fi sabilillahi, a cikin masrafi fi sabilillahi a tantance wa za a ba, sai sun kace alan nahwi tali inna masrafa fi sabilillahi yuradu bihi al-jihad bi ma'anahu al-wasi'. Sun kace shi fi sabilillahi sai an ɗauke shi bi ma'ana al-jihad bi ma'anahu al-wasi', bi ma'anar shi mafi faɗi, alladhi qarrarahu al-fuqaha'u, wanda malaman fiqh sun ka tabbatar bima mafaduhu hifdhud dini, ana nufin fi sabilillahi a tsare addini, wa ila'u kalimatillah, a daukakar da kalimar Allah, wa yashmalu ma al-qitali ad-da'wata ila al-islam. Lalle akwai yaki kuma da'awa ita ma jihadi ce. Sai mutum guda yayi da'awa mutum dubu su shiga musulunci. Sai a je a yi yaki da takobi mutum guda ma bai musulunta ba, sai dai shiga ta munafinci. Sun ka ce to kuma rabo na fi sabilillahi tamwilul harakatil askariyya jihadiyya, a taimaka ma ƙungiyoyi na yaƙi na jihadi allati tarfa'u rayatal islam, waɗanda suke ɗaukaka tutar musulunci, wa tasuddul udwan alal muslimina, take kange ko kare musulmai daga ta'addancin maƙiya fi shatta diyarihim, a cikin ƙasashensu daban-daban. To wannan yana buƙatar sai an yi hattara, domin na an ce a ɗauki waɗannan kuɗi a ba masu da'awar jihadi. Shin waɗannan masu da'awar jihadi na farko, shin jihadin da za su yi wani irin jihadi ne? Tunda ba kowa ne zai ɗaukar makami ya ce zai yi jihadi ba. Wagga nukta tana da hatsari ƙwarai da gaske. An gane ko? Shi yasa yanzu an ce ga wata ƙungiya cin ta ce jihadi ta yi, an tura mata kuɗi, waccan ta ce jihadi da ta yi, mun samu ƙungiya 20 ko 30 ko ne an ba shi kuɗi, yaƙin ba sa za a yi, ƙona ƙasar ne za a yi. Haka ya kamata irin waɗannan, akwai wani littafi al'amalu tatawwu'i da wani ya rubuta wanda yake nuna cewa yana daga cikin abin da masu aikin musulunci ya kamata su ya tara da shi, kada ka je ka yi aiki ba tare da kasa dokokin ƙasar da kake aiki a cikinta a gaba. Sai kasa dokokin gaba, kana da lauya, an yadda abin a hukumance ka yake ansa hannu sannan ka je ka yi aikin. In ba haka ba sai a je a ɗaure ka ko da aikin na alkhairi. To don haka wannan nukta ɗaliban ilimi su yi hattara da ita. Ba ka cewa kawai duk wani a je a kawo kuɗi, a sai an bi dawabit an tabbatar da aikin musulunci za a yi. In ma yana yiwuwa ma da ka ba wani mutum, gara ma ka sa gwamnatin ƙasar gaba ta baka wuraren da ya kamata a yi aiki, sai a je a nemi masu aikin su yi aikin, ta san menene ake gabatarwa. Kakka tai kawai a zo a ce an turo ma kuɗi da wata ƙasa a zo a yi gaba da kai. Tamwilu marakizid da'wati ila al-islam, kuma ana iya ɗauka cikin rabon fi sabilillahi a taimaka tamwil, kina a bayar da kuɗi, a zuba kuɗaɗe na marakizud da'wati ila al-islam, markazoji waɗanda suke kira zuwa ga da'awa na musulunci, santa santa kenan, allati yaqumu alaiha rijalun sadiquna, waɗanda mutanen da suke akan su mutane ne masu gaskiya, fil biladi ghairil islamiyya, ga ƙasashen da ba musulmi ba na musulmi ba ko ba na musulmai ne, bi hadfi nashril islam, ana son a yada addinin musulunci, ko manufar su kenan shine yada addinin musulunci bi mukhtalafi turuq sahiha, abi hanyoyi ingantattu daban-daban, allati tula'imul asr, waɗanda sun kazace da zamani. Wa yantabiqu hadha ala kulli masjidin yuqamu fi baladin ghairi Islami, duk inda akwai masallaci a ƙasar da ba ta musulmai ba ana iya taimaka musu da fi sabilillahi, maqarra lid-da'wati al-islamiyya, inda ake da'awa ta musulunci. Saboda a Turai zaka ci kilomita 200, 300, 400 babu masallaci. To ya an samu masallacin nan ne ai musulmin za su taruwa. To kaga taimaka ma masu yin wa'azi a nan da da'awa Abu ne mai kyau. Kuma sai ka iske masallacin an yi mai gidan likita, an yi waɗansu abubuwa da ake taimakon musulmi. Muna ganewa ko? Ba a kiran sallah a Turai a ramma, sai can ba a rasa ba waɗansu wurare na wasu garuruwa in musulmi sun yi ƙarfi a ce an yarda a yi kiran sallah. Amma can da revai ne, alam ne ake sawa kafin lokaci yayi sai ka abin nan. In kuma masallaci yayi maka nisa sai dai ka laɓe a ma'aikatarka ka samu ɗan wani wuri, in ma an yadda maka, in kamfani na ma wani lokacin sai an yi yarjejeniyar za ka yi sallar, in ba haka nan ba sai dai da daddare ka zo ka haɗa sallolin gaba ɗaya. To kuma mutanen mu suna son su rayu inda ma ba a jin kiran sallah, babu ƙasar da babu Allahu akbar kake son ka je ka rayu in ba lalura ba. Tamwilu juhud allati tuthabbitu al-islam bayna al-aqalliyya, tamwil a saka kuɗi wajen juhud, ƙoƙari, allati tuthabbitu al-islama, kamar masu ƙoƙari waɗanda suke tabbatar da musulunci bainal aqalliyat al-islamiyya, tsakankanin inda musulmi suke minority yan kaɗan, fi diyar allati tasallata alaiha ghairul muslimina ala riqabil muslimina, wadda kafirai suka yi ƙarfi akan musulmai, ma'ana suke da iko akan su, wallati tata'arradu li khitat tadhwib al-baqiyya, waɗanda su sauran musulmin tata'arradu suna ana bijiro musu kenan, an gitto musu ko ana zo musu da li khitatin, su waɗannan musulmi ‘yan kaɗan ana gitto musu da khitat, tsare-tsare, tazwibil baqiyya. Zawb shine narkasuwa, ma'ana ayi ƙoƙari sauran da sun kai saura na musulmi a narke su, su ma su zan kafirai, ba waccan narkewa ba irin ta jiki, ma'ana su zamanto ba su da wani tasiri har su zan kafirai. Litazwibil baqiyati min almuslimin fi tilka ad-diyar, domin waɗanda sun kai saura inda kuke kaɗan sai ana ta ƙoƙarin a gami a ga an jirin jaye ku kuma kun lalace. Dama ɗabi'a ce ta kafirai, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Nan munafiqai ne Allah ya faɗa, kuma kafirai ba haka, wanda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. To dan haka dai taimaka ma yanzu kamar ƙasar Myanmar wanda suke ce ma Burma yanzu, kun ga taimaka ma waɗanda suke yada addinin musulunci a ƙasar abu ne mai kyau, saboda musulmi ba su da ƙarfi, ko kuma musulmi ko suna da ba su da ƙarfi an ƙwace mulkin, ko da suna da yawa, ko sun zan minority sai a zalunce su, minority kenan. To dan haka dai kun ji wuraren da sun ka kawo su taron Nadwa sun ka ce abin nan. To sai ya ce a ƙarshe, duk da yake bayanin yayi tsawo, sababul khilaf yadhharu mimma taqaddama, ya gaba kenan abin da zai bayyana daga cikin abin da ya gabata, anna sababul khilafi huwa ikhtilafuhum hawla haqiqati lafzi fi sabilillah. Waɗannan maganganu da anka kawo da sabanin malamai, fahimta fi sabilillah shi ya kawo wannan saɓani. Kaga ba ayat ce ta kawo sabanin ba, a'a, fahimtar ma'anar fi sabilillah. Shi yasa in malamai suka yi saɓani wani lokaci saboda lafazin yana iya ɗaukan ma'anoni daban-daban. Sun ka ce hal yuhmalu alal haqiqati lughawiyya, shin za a ɗauke shi a matsayin haƙiƙa ta lugha in an ce fi sabilillahi duk aikin Allah ya shiga ciki? Am lahu haqiqatun shar'iyya fa yuhmalu alaiha, ko za a ɗauke shi ne akan haƙiƙa ta shari'a, ma'ana sai abin da shari'a ta bashi. Don an ce hanyar Allah komai ya shiga ciki, amma an ka ce a'a hanyar Allah wadda shari'a ta ce, sai a ce to kenan jihadi da takobi, jihadi na da'awa, ko ba haka nan ba ne, da kuma taimakon waɗanda suke minority a ƙasashen da ba su da abin nan, aljihad bil wal lisan wal yad. Faman qala bi hamlihi ala al haqiqati al lughawiyya, kamar wanda ya ɗauki fi sabilillahi haqiqa ce lughawiyya, fa innahu yu'ammimu ma'ana al-lafzi fi sabilillah, sai ce duk wani aiki na Allah fi sabilillah ya shiga ciki, sai a ce a ba haka nan ba ne. Wa man qala bi thubuti haqiqatin shar'iyya lahu hamalahu alayhi, duk wanda ya ce a'a fi sabilillah haqiqa ce shar'iyya, to sai tabbatar da shi akan haqiqa shar'iyya, wanda kuma shine tunda alqur'ani shari'a ne, hadisai shari'a ne, shari'ar musulunci shari'a ne, kuma in an zo cikin alhaqa'iqu thalatha tuqaddamu alhaqiqatu ash-shar'iyya thumma al-urfiyya thumma al-lughawiyya. Mun yi bayanin wannan a tafsirin da mun kai a cikin Suratu Tauba wajen khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Da haka a nan dai in an ce fi sabilillahi wa zan zakka, ya shafi a taimaka ma masu fita yaƙi na musulunci, ya shafi kuma a taimaka ma masu da'awa, an gane ko, a duk inda suke a duniya da wannan rabu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya tafi akan wannan ma ra'ayin, yake cewa inda ba a samu masu jihadi ba, ai dole a nemi masu da'awa, domin su ne ke jihadi, ko ba haka nan ba ne? In ba haka nan ba ai sai abubuwan su cabe su rincabe. In babu da'awa yanzu ai bannar da za a musulunci tana da yawa. Tunda dole sai malamai na Allah sun fito sun yi bayani. Ga 'yan siyasa sun lalace da yawa daga cikin su, suna son su sayar da ƙasashen su ga kafirai. Ga masu kuɗi sun lalace, suna son su sayar da ƙasashensu ga 'yan hannun jari hujja na duniya, capitalism.
Capitalism, mazhaba ta ƙoƙarin tsace arzikin duniya ya koma ga waɗansu mutane. Ka gani? Sannan kuma ga malaman su ma suna so a ɗan ba su nasu rabo, su ma su ci tsire ka su mutu su tsire ba. Sun lalace. To ya an ka zamanto kowa yi shuru, mutane kuma suna da kwaɗan kuɗi, kwaɗan dukiya, an ce musu ƙwace haram, in an ka zo lahira ma kai miliyan guda na kace, akwai wanda ci miliyan 200, akwai wanda ci miliyar guda, ba sai da za a ƙare ba. Akwai su Itilar sun kashe mutane dubbai, su ba macin kuɗi na ba. Yaushe an ka ƙare hisabin Itilar sannan a kai gare ka? Wallahi in ka ɗauki wannan tunani ka halaka. Inna Allaha sari'ul hisab, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub. In kana ganin zunubi ƙarami ne, kullun ƙara za kai sai ka je ka halaka. To wallahi da a wannan mata na daga cikin abin da ya fi makami na yanzu wanga da ake halbawa ƙarfi, saboda shubuha makami bai iya tare ta, amma aya da hadisi da maganganun da salaf sai a sa su da ƙa'idodin ilimi a wace wannan shubha, a goge ta daga cikin wato kwakwalen mutane. Allah ya taimake mu. To don haka ne na yi bayanin wannan, wallahu ta'ala a'lam. Wannan bayani yayi tsawo ƙwarai da gaske, amma saboda muhimmancin sa muka sake maimaita shi. Kamar wannan aya ce da muke cikin ta, ita ma bayanin ta yana da ɗan tsawo, sai dai mu yi haƙuri saboda mas'aloli ne waɗanda in ba a ba su haƙƙin su ba, wata rana za a kewayo da wata shubha a zo maka kai baka san inda zaka je ba. Allah ya taimake mu. Mala a sake maimaitawa, lillazina ahsanul husna wa ziyada.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Jiya mun yi bayani da shekaran jiya munasabar wannan aya da abin da ya gabata. Ibnu Ashur ya ce wannan aya tana matsayin ko ta zamanto badalul ihtimali ne, ma'ana abin da waccan aya ta kumsa ita wannan sai ta zo ta yi ta kumshe shi, ma'ana ta wallahu yad'u ila daris salam, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To wannan hidayar da an kai zance cewa Allah yana shiryar da waɗansu, waɗansu kuma Allah subhanahu wataala ba zai shiryar da su ba, to sai an kai bayanin su. Shi yasa sai ya zamanto badalul ihtimal kenan. An gane ko sun ka ce a'a badalul mujmal ne. An gane ko ma'ana al mujmal shine da ya ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, ya nuna akwai wanda an ka shirye, akwai wanda ba a shirye ba. To badalu tafsirin kenan, sai an ka tai an ka fassala su lil ladina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatrun wala dhilla, sannan an ka tafi zuwa ga waɗancan wal ladina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. An gane ko a cikin mushaf na darus sahaba na fi tanasuqil ayat, su kuma sai suka ce a'a lil ladina ahsanul husna wa ziyada bayani ne na waɗanda suka yi ɓanna a bayan ƙasa, don Allah ya ce ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum mata alhayatid dunya thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. To tunda Allah ya ce za mu ba ku labari, to tunda akwai waɗanda suka yi zalunci, akwai waɗanda ba su yi zalunci ba, ko ba haka nan ba ne? To waɗanda ba su yi zalunci ba, lillazina ahsanul husna wa ziyada, su kuma waɗanda sun kai zalunci, innama baghyukum ala anfusikum wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhillah. Kaga in ba haka ba, wajen munasaba cikin karatu haka kawai ka ce zaka zo kai bayanin abu babu ka'ida, wallahi abin zai baka wahala, kuma za a yi ne ba za a samu tudun dafawa ba. Mun gane wannan ko? Ala ayyati hal, wannan aya tana ɗauke da mas'aloli masu yawa, amma bari mu gani in lokaci zai ba mu dama ko mu karkare su, mu san abin da Allah zai yi ba. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ibnu Jarir at-Tabari da ya zo a ƙarƙashin wannan aya, ka riƙe lillazina ahsanul husna wa ziyada, riƙe sai ya ce thumma ikhtalafa ahlut ta'wili, ma'abuta tawili tafsirin alqur'ani yake nufi, an gane ko, sun yi saɓani fi ma'anar husna, mi ake nufi da kalima ta alhusna wa ziyada da kuma az-ziyada ta ƙari kenan, allataini wa'adahum almuhsinina min khalqihi, waɗanda Allah yayi alƙawari ga bayinsa. Kaga tunda ya ce akwai saɓani, ya kamata mu san magana nawa akwai, kuma shin za a iya haɗa su mu haɗa su ikhtilafu tanawwu ne ko ikhtilafu tadad, ko ba karan ba ne? Shi yasa nace ma in ka bi tafsirin Ibn Jarir at-Tabari sai ka samu mas'ala kusan 900 da wani abu kan wannan ikhtalafa ahlut ta'wil, ikhtalafa ahlut ta'wil. Ka ɗauki 300 kai masters da su, sai ka ɗauki 600 sai kai Dakta da su, PhD. Ka ji dai abin da gama ya ce fa qala ba'dhum, sashen malamai sun kace Alhusna hiya aljannatu, abin da ake nufi da alhusna ita ce aljanna. Kenan lilladhina ahsanu alhusna, lilladhina ahsanu aljanna. Yace ja'alaha Allahu lilmuhsinina min khalqihi jaza'an. Ita aljanna Allah ya sanya ta sakamako ne ga waɗanda suka yi imani daga cikin halittu, suka kyautata daga cikin halittunsa don ta zan sakamako gare su. Wa ziyadatu alaiha, ƙari akanta ita mi? Ita aljanna, an-nazaru ila Allah ta'ala, kallo zuwa ga Allah. Kaji maganar da ya fara da ita, dan galibi zai fara ne da maganar da take da ƙarfi, tafi ƙarfi a wajensa. Sai ya ce wa qala akharuna, an gane ko, waɗansu kuma suka ce az-ziyada, abin da ake nufi da az-ziyada ghurfatun min lu'lu'a, ghurfa ɗaki ne min lu'lu'atin na lu'lu'u, shi na malam Bahaushe ce lu'lu'i, wahidatun guda, laha arba'atu abwabin, kenan gurfa ce ta lu'lu'i ɗaya ko kuma gurfa ce ɗaya, lu'lu'i guda ne amma an kai ɗaki a cikin sa, laha arba'atu abwabin, tana da kofofi guda huɗu. To kaga wannan na farko asarkin da ya zo da shi, in ka diba cikin Ad-Durrul Mansur na Imam Suyuti ya kawo su, amma wannan maganar tare da cewa gurfa tana idmantowa ziyada, kana cikin aljanna a baka ɗaki, amma wannan lalle Qur'ani ya tabbatar da akwai ɗakuna da za a ba 'yan aljanna, amma fassarar ziyada da ita bai tabbata ba daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai shi ma ƙari ne, domin Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid, cikin aljanna akwai ƙari, amma wani irin ƙari ake nufi a nan? Nan ne sabanin yake. Wa qala akharuna, riƙe da kyau, Ibnu Jarir at-Tabari ne ke magana, shaykhul mufassirina, ya ce waɗansu suka ce al-husna wahidatun min al-hasanati bi wahida, shine idan kai yi abu guda mai kyau, wahidatun kina alhusna wahidatun min alhasanati bi wahida, in kai mai kyau za a baka mai kyau. Waziyada at-tad'ifu, shine za a lullumka maka ila tamamil ashri, har zuwa 10. Na fata an fahimce ni. To kaga wannan kuma ai ya saba ma nasin alqur'ani, tunda in an ce guda mai kyau, husna guda mai kyau, ai in kai yi guda Allah cewa ai 10 zai baka, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Sai in mun ɗauki cewa in kai yi niyya aikata sabo baka aikata ba, Allah zai baka lada, to ni ya zama to mai kyau. Dan ya ce wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, sai ce mi kutibat lahu hasana. To kaga dan kana iya ɗauka ce shine abin da yake nufi. Amma banda Makka, shi haramin Makka da ka ce zaka yi niyya aikata sabo tun baka ma je ba Allah ya rubuta maka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adhabin alim, amni makhsus. Muna ganewa ko? Yace wa qala akharuna, waɗansu malaman tafsiri sun kace alhusna, abin da ake nufi da alhusna hasanatun mai kyau, misla hasana, yadda dai abu mai kyau yake. Wa ziyadatu kidan mai kyau tamkar mai kyau za a baka. Wa ziyadatu, abin da ake nufi da aziyada, maghfiratun min Allah, gafara daga Allah, wa ridwanin da kuma yarda. Ina fata an fahimce ni. Dama Allah ce wa ridwanun min Allah akbar. To dama da wato da gafara Allah zaka shiga aljanna, kuma da yarda Allah ne zaka tabbata aljanna hakka ga Allah. Ko ba ka nan ba ne? Wannan fassara ita ba ta da nisa ga waccan, amma dai ba ita bace ta zo cikin hadisi. Wa qala akharuna, waɗansu malaman tafsiri sun kace, inji Ibnu Jarir at-Tabari, az-ziyadatu, abin da ake nufi da ziyada, ma u'tu fi dunya, abin da an ka ba su a duniya. Kaga shine ƙarin kenan. Lil ladina ahsanul husna, mutanen da sun ka kyautata suna da aljanna, wa ziyaratun kuma suna da ƙari, Allah ya ba su duniya. Kun san mu abin da ake nufi, mutane suna tunanin in ka bi Allah a duniya wahala ɗaya zaka sha. A'a, ba haka nan ba ne. A duniya in ka bi Allah, Allah sai ya baka rayuwa mai kyau. An gane ko? Allah bai ce sai ya baka kuɗi ba. A'a, in ya baka kuɗi ko ya baka mulki ko ya baka ilmi a duniya, in ka yi imani to zai baka mai kyau. Ba mai yawa ba, ko shina da yawa ko bai da yawa, Allah zai baka mai kyau. Muna ganewa? Sannan kuma a lahira sai shi baka sakamako. Don haka sakamakon Allah bai tsaya ami ba, bai tsaya ga lahira ba. Cewa aka wai in ka bi Allah, wai an ce ad-dunya, hadisin na Sahih Bukhari, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya gidan kwason mumini na, kenan mumini wahala ɗaya zai sha, wa jannatul kafiri, aljanna kafiri ta. Wai ga maka? Sai wani yanzu shi maka, to ai aka maka Allah, mu za mu iske mutum musulmi na yana da biliyan 1, mu ce miliyar ko, kuma sai ka iske kafiri ma abincin da zai ci ya gagare shi, ko ba haka nan ba ne? To kaga tabban sijinul mu'min wa jannatul kafir. Abin da ake nufi da sijinul mu'min, musulmi ko yana da mulki, yana da kuɗi, duk abin da yake da shi na duniya sai ya zama to akwai haram akwai halat.
Su suke controlling ɗinsa. Amma shi kafiri ko shi fi kowa tsiya a duniya, bai da wani halat ko haram. In ya samu halat, in bai samu ba haram. Dama haka sun kace in ji gayu. Abinda a halat shine abinda ya shigo hannu, abinda a haram abinda ba a samu ba. Kaji ta'rifin su. Al halalu ma halla bil yadi sun kace. Eh, duk abinda ya sauko akan hannu shine a halat. To kaga dai nan duniya ita ce ziyada fassara waɗannan. Lalle duniya ƙari ce, kamar Allah ya ƙara maka bayan ya baka, amma nan ba ita ake nufi ba a fassarar da ta zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi Ibrahim Allah ce wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. In ka bi Allah a nan duniya zaka ji daɗi, kuma aljanna zaka ji daɗi. In ka kibin Allah a duniya, daɗin da zaka samu kaɗan ne, amma wahalar tafi yawa, kuma in ka je lahira ka haɗu da wahala wadda take mafi mafi girma. Shi yasa Allah ya ce wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamuna, dan a nuna ma suna shan azaba a nan duniya. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kafiri ba daɗin duniya yake ji ba. Ga sunan ta ture ka gani, sai ka iske har shugaban kasa ana bin shi bashi. America ita ce ƙasar da tafi kowace kasa yanzu, abin da ake cewa ita ce gaba a duniya ko. To ka ka tambaya, duk duniya tafi kowace kasa ɗaukar bashi. Kuma a can kowa cikin bashi yake. Shi yasa in zaka baro ƙasar sai an tabbatar da ba abin ka bashin komai. Mota bashi, gida bashi, mi bashi, mi bashi, kowa bashi ake bin shi. Dama capitalism ne, a riƙe dukiyar, a tsace ta waɗansu ƙasashe a kai musu, kuma sai su ƙirƙira riba, sai su kuma sa bashi su hana dukiyar arzikin su ya fita. Shi yasa yanzu a Turai in ko dukiyar ka ta kake son ka ɗauki dola 5,000, kai 2,000 ma a Europe yanzu ba abin ka ɗauka a yini guda. Sai dai ka ɗauki sankisan, ka ɗauki sankisan yau gobe jibi, kaga an tabbatar ma da dukiyarka. Don haka waɗannan ƙasashe ba daɗi na ba. Don haka dai kun ga Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo magana sun kai guda nawa, amma dai ya ce wa aulal aqwali fi dhalika bis sawabi an yuqal inna Allah tabaaraka wa ta'ala wa'ada al-muhsinina min ibadihi ala ihsanihim al-husna an yajziyahum ala ta'atihi iyyahu al-janna wa an yubayyida wujuhahum wa wa'adahum ma'a al-husna az-ziyadatu 'alayha wa min az-ziyadati idkhaluhum al-janna an yukrimahum bin-nazari ilayhi wa an yu'tiyahum ghurafan min la'alin wa an yazidahum ghufranan wa ridwanan. Kullu dhalika min ziyadati ata'illahi iyyahum ala al-husna allati ja'alaha Allahu li ahli jannatihi. Kaga ce shi ziyadan nan komai ya shiga ciki, amma sai dai a ɗauki annazaru ila Allah shine na farko, ghurfat tana cikin ziyada, kaza shi ma shi na cikin ziyada, kai har ma abin da Allah bai ba su duniya yana cikin ziyada, ƙari ne, gyara na Allah ga dama ya ba su. Amma dole sai an sa kallo zuwa ga Allah shine farko, in ya so sauran sai ka ƙara su. Muna ganewa, saboda in ka fitar da annazaru ila Allah, tafsirin ka kuma tafsirin bid'a, don ka ɗauke ka janye fassara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zuwa ga wadansu fassarori. Mun gane da kyau, shi yasa ni fara da maganar wa Ibn Jarir at-Tabari. An gane ko? Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda sun ka kyautata suna da alhusna. Mun kawo maganganun malamai, alhusna dai dole ya zamanto imani da tauhidi, magana ta Ibnu Abbas, an gane ko? Wa ziyada, sannan suna da ƙari. A nan a yau kafin mu je zuwa ga bayanai waɗanda suke a taƙaice, sai mun kawo maganganu guda biyu. Magana ta farko shine abin da hadisan da suke fayyace ganin Allah subhanahu wataala, je mun taɓo waɗansu daga cikinsu. To a yau akwai waɗansu hadisai da suke da alaƙa da mas'ala, za mu kawo su. Idan muka kawo su, sannan sai mu kawo ƙa'idodi da ake bi wajen tattaunawa, saboda ɗalibin ilimi ya san ƙa'idodin da ake tattauna da su, kai ya je ana tattauna babu wata ƙa'ida, a yi ta tashi, a yi je a yi shirme ko a yi bankaura. Ana gane ni? Da Allah ce lilladina ahsanul husna, sai ce mi wa ziyada. To akwai hadisi na Abdullah ibn Shaqiq yake cewa qultu li Abi Dharr, na ce ma Abu Dharr, law ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, da dai Allah ya kaddari na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce la sa'altuhu, da na tambaye shi. Kaga nan yayi buri, ya nuna Abdullahi ibn Shaqiq bai ga manzo sallallahu alaihi wa sallam ba. Faqala, sai Abu Dharr ya ce an ayyi shay'in kunta tas'aluhu, menene kake so ka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Qala kuntu as'aluhu hal ra'aita rabbaka. Na so dai a ce mun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ce shin lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji da kai kaga Ubangijinka koko ka taɓa ganin Ubangiji? Qala Abu Dharr, sai Abu Dharr ya ce qad sa'altu, an gane ko, na tambayi manzon Allah kinan, qad sa'altu Rasulullahi ya shahi maf'ulun bihi, An gane ko? Faqala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aitu Nura, na ga haske. Kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ya ga Allah ba. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Kenan kuma haske ba a ce haske shine Allah, don laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hatta da aya Allahu nuru samawati wal ard ba a ce Allah haske ne, sai dai a ce Allah da gare shi ne hasken su yake, ko munawwiruha ko khaliqu nuru samawati wal ard. Mun gane ko? Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ina fata an fahimce ni. To kaga wannan hadisi ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ya ce ra'aitu nuran. An gane ko? Sannan hadisi na biyu da ke da alaka da ru'ya ta Allah subhanahu wataala, akwai hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, yana cikin Sahih Muslim. Ina fata ana fahimta ta. Yana cikin Sahih Muslim. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa qala fi qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayo a cikin mu bi khamsi kalimatin, da kalimomi biyar. Ma'ana yana son ya muna bayani ko khutba ko wa'azi kan abubuwa guda biyar. Fa qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla la yanam. Allah baya bacci, baya kwana, wala yanbaghi lahu an yanam, kuma bai dace ba ga Allah subhanahu wa ta'ala yayi bacci. Don shi ke riƙe da komi. In Allah ke riƙe da komi, in yayi bacci ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? A Allah shi ke tafiyar da al'amuran kowa. Afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin, Allahu la ilaha illa huwal la ta'khudhuhu sinatun. Kaji ko gidi bai kama Allah. Shi yasa ma Allah ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula, ai Allah tazula, Allah ke riƙe da su. To in kwana ɗauke Allah ko bacci ko gengedi, ina sun kai? An tashi aiki. Dan haka ba zai yiwa ba Allah ya bacci. Shi yasa ce wala yanbaghi lahu an yanam, yakhfidu al-qista. An gane ko? Allah yake yin ƙasa da ma'auni. An gane ko? Wa yarfa'uhu, kuma yake ɗaukaka shi. Abinda bai da daraja wani lokaci sai kuma yana da daraja. Wani mutumin da bai da daraja sai kuma ya zama to shi ke da daraja. Sai a da al'amura wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Qul illahumma malikal mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'ul mulka wa tu'izzu wa tudhillu bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yace wa yarfa'uhu, sai ya ce yurfa'u ilaihi amalul laili qabla an-nahari. Ana ɗaukakarwa akai zuwa ga Allah amalul laili, aikin dare, ayyukan da bayi sun kai na dare kenan, qabla an-nahari, kafin yini, wa amalun nahari qabla al-laili, sai kuma a ɗauki aikin yini a kai shi kafin dare. Muna ji ko? To ana akwai matsala. Wanga hadisi ya ce kenan kafin yini ana ɗauka akai, na dare ana kai. Sai ka ɗan Qur'ani sai ce to kai kaji a cikin wani hadisi kuma, hadisi na Abu Huraira, hadisu Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Imam Ibn Majah da Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radul a'malu, ko ba haka nan ba ne? A wata yuzafadi tu'radul a'malu ala Allah, a wata riwaya babu ala Allah, ana ɗaukakar da ayyuka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ko ba haka nan ba ne? Sai ya ce yawmal ithnaini wal khamis, duk attanin ranar Litinin kenan ko, ana ɗaukar da ayyuka a zuwa ga Allah, wal khamis da al khamis. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'imun, ya ce ina son a kai ma Allah aiki na ina da azumi. To kuma nan ya ce a'a, ana ɗaukakar da aikin dare kafin yini, na yini kafin dare kenan, ko ne ana kai. To yanzu ya za mu yi? Wanga ya ce Alhamis da mi hau, kuma duk hadisi na, kuma duk ingantattu na. Kaga in baka san yadda ake yi ba sai ka ce a'a, nan muna da hanyoyi da za a bi aujuhul jam'i. Rike, akwai aujuhul jam'i bainal ayati, akwai aujuhul jam'i bainal ahadisi, akwai aujuhul jam'i bainal aqwal. Ɗalibin ilimi ka koyi wannan, in ba haka nan ba za a zo a mace ka gaban ɗalibanka sai kayi gumi kayi zuwa. Sai ka ce a nan da ya ce ana ɗaukakar da aikin dare kafin yini da na yini kafin dare, nan kana iya ɗauka shi bayan Allah kala biyu ne. Domin akwai mutanen da ma aikinsu ba a ma ɗaukakar da shi gaba ɗaya. Yace innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. To kaga nan su kayukan su ma ba a ma ɗaukakar da su. Sai ka ce to wannan, sai ka ce to mutane, ko ka ce bayan Allah kala biyu ne. Akwai mutanen da a sati sati aka kai musu ayyukan Allah, akwai waɗanda kullum ana kai musu ayyukan Ubangiji. Ko kuma ka ce a'a, akwai ayyukan da kullum sai an kai su a wajen Allah, akwai ayyukan da a sati a sati ne ake kai su. Ko kuma ka ce a'a, a ayyuka akwai waɗanda ake akwai ɗaukakawa ta aiki ta kullun, akwai ta mi, akwai ta sati. Kaga ka huta.
Ithnaini da khamisu ta sati ta, wagga amalul layli wan nahari ta kullu yawmin ta. Ko ba ka nan ba ne? Kamar balance na in dan kasuwa kake, akwai balance Alaramma da aka kai na kullun, akwai kuma na sati. Eh, to in ba haka ba sai ka samu wani dan Qur'ani ne ya zo ya ce ya wasa da hankalinka. An gane ko? To wannan hadisi dai ingantacce. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗaukakar da aikin amalul layli qabla an-nahari wa amalun nahari qabla al-layli, mun yi bayanin wannan. Yake cewa to sannan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa to kuma Allah subhanahu wataala ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. An gane ko? Kaga ana ɗaukakar da aiki. A nan ya kamata ɗalibin ilimi ya hattara waɗanda matsalolin ku bari mu warware su saboda abin nan. A cikin al-itqan fi ulumil Qur'an, Imam Suyuti da zo mujmalul Qur'an wa mubinuhu ko mubayyinuhu, sai yake cewa da an ka ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, sai an ka ce wal amalu salihu yarfa'u. Nan magana kusan uku a akwai. Ilaihi yana kuma zuwa ga Allah al-kalimu tayyib. Kalimu tayyib shine magana wadda take tsarkakakka, wadda an ka gina akan tauhidi, babu shirka cikin ta, ko ba kan ba ne? Sai an ka ce wal amalu salihu yarfa'uhu. Anan kana iya cewa wal amalu salihu yarfa'uhu Allah, dukkan aiki na gari Allah ya ɗaukaka shi. Koko wal kalimu tayyibu yarfa'uhu al amalu salih, koko wato al amalu salih yarfa'u al kalimu tayyib. Kuma duk Qur'ani yana ɗauka su, Allah ne ke ɗaukaka su, kuma magana ta gari ita ce take ɗaukakar da aiki na gari, shi kuma aiki na gari shi ke ɗaukakar da magana ta gari, duk ba su karo da juna ba. Amma wani shikenan da aka zo cikin mutanen mu, kun san mutanen mu akwai masu darga, masu tawilin ayoyi, sai an ka ce ai ana da labarin America ta je cikin wata, ko ba ka nan ba ne? Duk da yake akwai saɓani a wajen malamai ma, ko wasu sun ce ba su je cikin wata ba in dai watan ne hakiki, sai dai su je cikin sararin samaniya, ko ba haka nan ba ne? Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Shanqiti ya tafi cewa ba su je ba, dan Allah ya ce wata yana cikin sama kuma wanda zai iya zuwa sama. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira, ya ce shi na can sama. Ita ko saman nan Allah ya ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim. To amma duk da haka sai a samu mutane musu ga ce ai sun je sama. Shi na wani an ka zo an ka ce mai America wasalat ila al-qamar, ya ce kai nahnu wasalna ila al-qamar qabla America. Eh, nahnu wasalna ila al-qamar qabla America. An ka ce aina dalil? Yace muku ji ba Allah ya ce ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. Yace a su sun tahi. Sai a ce a wannan tawili ne, aikin ka ne an ka ɗaukaka in ba kai din ne an ka jira kai. Kaga tawilin mutane? Muna ganewa ko? To sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce hijabuhu an-nur, kenan shamakin Allah da halittun shi an-nuru haske. Wa fi riwayati Abi Bakar, ɗaya daga cikin masu riwaya Abubakar ake kiran shi, annaru ita ce wuta. Muna ganewa ko? Hijabuhu an-nur ko annar. To kaji dan Qur'ani sai ce kai kajiya na an ce annaru, can kuma wai ce an ce annuru. Sai a ce a'a haske ne an wato haske ne wanda yake as-safi tatacce. Irin wannan hasken yana ɗauke da wuta. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya kira wutar da an kai annabi magana da Annabi Musa, ya kira ta mi falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man haulaha. Kaga kuma ya ce shi ya ga haske, inni anastu naran, amma da ya zo kuma sai zo iske mi, ya iske shi wuta ce wadda take mai haske. Kenan dai tare suke, wato annaru safi. Kuma Allah ya kira wani lokaci abin nan wuta tana tare da haske, ko ba haka nan ba ne? Cikin suratul Nur ya ce Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Tace mi nurun ala nur, bai ce narun ala nar ba. Ka gani? To don haka ka kira wanda zai zakuwa ya ce maka a cikin Alkur'ani kaza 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 kaza. Almuhimmu dai ko kuma a ce hasken yana da zafin da zai iya kuna, shi yasa ce hijabuhun nur hijabuhun nar, nurun amma wato abin nan yashmalu almawad al-ihraq, kenan in ya tabu da abu yana ƙona shi ana iya sifanta shi da wuta. To kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kashafahu, da Allah ya jaye wannan hasken, la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi. Da an kace subuhatu wajhihi sun kace hasken Ubangiji ko hasken fuskar Ubangiji wato baha'uhu. To kuma da an kace man taha ilaihi basaruhu, ba ana nufin ganin Allah bai yana da iyaka, ganin Allah bai da iyaka, a'a inda halittun sun ka kare to.
To daga nan yana iya kona shi, amma ba ana nufin ganin Allah bai da iyaka, ganin Allah bai da iyaka. Muna fahimta? Shi yasa ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali, ba Allah ne ya bayyana ba, hasken Ubangiji ne fara bayyana. Ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kaga wannan hadisi ya nuna cewa wato bai yiwa a ga Allah, dan ya ce bai yiwa halittun shi da ya buɗe wannan hasken za su konu gaba ɗaya. Hadisi na gaba wanda ya kamata mu ƙara kafin mu je zuwa ga abin nan, akwai hadisi na Masruq ko hadisi na Ummul Mu'minin Aisha matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi na cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, yana cikin Sunan Tirmidhi. Akwai ikhtilaful alfaz kankanin su. Wata rana Masruq yake cewa kuntu muttaki'an inda Aisha, na kasance ina gijirce a wajen Ummul Mu'minin Aisha. Fa qalat, sai ta ce ya aba Aisha, ya kai baban Aisha, saboda Masruq ana kiran shi aba Aisha. Riwayatul Bukhari qultu li Aisha, na ce ma Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, ya ummata, ya ke mammata, domin annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To a nan riwaya ta Muslim ta ce ita ta gaya mishi, riwaya ta Bukhari ta ce ya tambaya. To babu matsala, yana yiwa wata rana tambaya yi, wata rana kuma ta bashi amsa, ko sai an ka cire tambayar an ka ce yana nan sai an ka bashi bayani, amma wacce riwaya sai ta zo ta ce tambaya ce sai an ka bashi amsa. Kaga babu matsala. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha take cewa thalathun, akwai abubuwa guda uku, man takallama bi wahidatin minhunna, duk wanda ya magana ɗaya daga cikin su faqad a'zama ala Allah al-firya, yayi ƙarya mai girma ya dangana ta zuwa ga Allah. Qultu ma hunna, sai Masruq ya ce wanne ne daga cikin su? Qalat, sai matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam tace man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah, tace hakika yayi ma Allah ƙarya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga Allah, tace yayi ƙarya. Qala Masruq ya ce wa kuntu muttaki'an, na kasance ina gijirce, fajalastu, sai ni zamna, fa qultu, sai nace ya Ummul mu'minin, ya ke uwar mu'minai, anzirini, dan saurara mini, wala tu'jilini, kada ki min gaggawa. Alam yaqulillahu azza wa jalla, ashe Allah bai ce ba wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, kuma Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. To ra'ahu ad-damir yarji ila man? Faqalat, sai matan manzo sallallahu alaihi wasallam tace ana awwalu hadhihi al-umma sa'ala an dhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni a farkon wannan al'umma, tana yiwa kace iya saninta, wanda ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama huwa Jibril, Jibrilu ne, lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha, ban taba ganin shi ba akan surar da Allah ya halicce shi akan ta, ghaira hataini almarrataini, sai waɗannan. Ma'ana halitta shi wanda Allah yi shi da ita ba da ita yake zuwa ba, ko ba ka nan ba ne? Mala'iku suna canza kala, ko dan Qur'ani yuna sai ya yarda da wannan, dan mala'iku sun je gidan Annabi Ibrahim bai gane mala'iku ba ne sai da kai musu abinci, cikin surar dan Adam sun kazo. Eh, walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salaman qala salam fama labitha an ja'a bi ijlin hanif falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Bai san mala'iku ba ne, sai da sun kace ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Ko Qur'ani ya yarda da wannan? Kai dan Qur'ani ne cewa mala'iki bai sifar dan adam ba gaskiya ba ne. Amin. Sai ta ce ya ce wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatayn almarratayn ra'aytuhu munhabitan min as-sama, na gane shi ya sabko daga sama kenan, an gane ko? Munhabitan min as-sama sadan 'izamu khalqihi, sadan ya toshe daga saddana, ya toshe girman jikin shi ya toshe, an gane ko? Bai ma baina sama'i wal ard ila al ard, abin da ke sama da ƙasa, tun daga inda ya fito har inda ya kawo, iya gani na gaba ɗai duk Jibrilu ya ciki. Faqalat, sai ta ce awalam tasma anna Allah yaqulu, shin baka ji Allah subhanahu wa ta'ala ba yana cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Kenan kaga wannan yana nuna ba a ganin Allah, da ya ce laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ra'ahu ra'a Jibril, ba ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sannan kuma tace awalam tasma anna Allah yaqul, baka ji Allah yana cewa ba wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan.
Aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu aliyyun Hakim. Sannan kuma qalat, tace matan manzo sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha wa an ummahatil mu'minin ajma'in wa an as-sahabati ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa man za'ama anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam katama shay'an min kitabillahi faqad a'zama ala allahi al-firya. Duk wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu bai faɗa ba, to yayi ƙarya dangana ta zuwa ga Allah. Don mi tace baka ji Allah yana cewa ba abin nan, wallahu yaqulu ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kaga ɗan shi'a da suke cewa aya ta wilaya an ɓoye ita, kaga wannan sun tuhumci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da boyewa. Allah kai mu tsari. Ana ganewa da wanda zai cewa wani abu ya zo na addini na wahayi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko addini bai cika ba, ya kare ta Qur'ani, don Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Sai kuma ta ci gaba da cewa wa man za'ama annahu yukhbiru ma yakunu fi ghadin faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Duk wanda ya ce kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da zai kasancewa gobe, ko yana ba da labarin da take cewa gobe, yayi ƙarya, domin Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ko ba kana ba ne? Kenan babu wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah. Duk da yake mun ce ku yi hattara in ana tattaunawa, akwai al-ghaibul mutlaq, akwai al-ghaibul muqayyad. Ghaibul mutlaq la ya'lamuhu illa Allah, al-ghaibul muqayyad ya'rifuhu man wato arrafahu Allah min ibadihi, wanda Allah ya sanar da shi, don ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ga dalilai da suke nuna annaba ba san gaibi ba, kai kace sun san gaibi, sai abin da Allah ya sanar da su. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi yadda malamai suke cewa, da lokacin da aka tuhumci matar shi ta yi zina, da yayi ƙoƙari ya san gaibi ya kare ta. Amma shi kan shi shiru yayi, sai da wahayi ya zo, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, sannan ya bayani. Da annabawa sun san gaibi, da Annabi Ibrahim ba bai je yanke dan marikin shi ba ya yanka ma mala'iku, dan ya san mala'iku ba su cin abinci. Da annabi Lutu ya san gaibi, da lokacin da waɗannan mutane suka zo bai yi bakin ciki da zuwansu ba, tunda in ya san mala'iku na yau shakaton kaddara ga cewa shi tunkari mala'iki shi luwaɗi da shi. Amma si abihim wa daqa bihim dar'a. Amma lokacin da sun kace mai ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilaika, sai ya gane abin da ake nufi. Shi yasa ce sai da mai kuma yana tambaya wai kakana lokacin da za a kare su, an kace inna maw'idahum subh, kwantar da hankalinka, alaysa subhu biqarib, mi kake ci wato na baka abin na baka zuwa, kwantar da hankalinka lokacin da za a karewa da in iska ne ya zo. Kattan kaddara yan luwadi shedanu. Yasa duk wanda kaga shi na shedanci, yan luwadi na zamanin annabi Lutu su gagare Allah ba, wanda tana za su gagara Allah. Abin tausayi na dan luwadi, dan ko da nan duniya an kamar shi ya halaka. Atta yanzu kun ga har an zo ana yi musu kush. Me ake ce mishi? Bombas ake ce mishi ko? Eh? Subhanallah, kush na ƙato ake yi saboda mi? Yanzu kun ga turawa suna sai da shi farmasi, an kawo shi chemist ga wanda bai san farmasi ba, ana cewa wai na tsohi ne waɗanda girma ya kama su ba su iya tashi, in ba su lahiya sai a samu su. Ƙarya ne. Ƙato in an kararake shi, an kararake shi, jijiyoyin dubura sai suka kasa riƙe kashi, to shine sai an kai musu wannan suke sawa. Shi yasa sai suna yawo da turare suna ɗan feffesawa. Ka halaka tun da nan duniya. An rarrake ƙato, tutu ya samu ne sai fasi. Kaga tun da nan Allah ya fara ma azaba, ko da wagade Allah ya barka ka halaka. Allah min amin. Don haka wallahi waɗannan duk wanda bi su ya halaka. To akwai ka'idodi ba mu kai gare su ba, bari mu fassara ɗaiɗaikun kalmomi, ka'idodin sai mu bar su gobe idan Allah ya kaddara, sai mu zo mu kafa su saboda mutum ya gane in za a tattauna akan mas'ala ta ganin Allah ga ka'idodin da ake bi lokacin da za a tattauna, ga ka'idodin da ake bi na usulul fiqhi, alqawaid al-usuliyya, ga yadda ake tattaunawa a ilmance ba da rigima ba. Mun ka ayoyi, mun kawo hadisai, gobe za mu kawo ka'idodi, sannan kuma sai mu dora bi iznillahi ta'ala tunda wato lokaci ya fara ban kwana. Malam mu tayi wallazina kasabu sayyi'ati, mu samu waɗannan wato haruffan mu samu daɗin su, eh mu ji daɗi.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kafin mu karkare mun faɗa akwai wata ƙa'ida, ku riƙe ta da kyau, don dama muna maimaita waɗannan ƙa'idodin saboda su zauna su zaman to rasikhatun fi dhihnik. Al-muqabala, in an ka kawo abu, Qur'ani yana mi, yana kawo mi kishiyarsa, ko ba karan ba ne? Mun ce yana da wahala ka samu safha cikin Qur'ani wanda babu wannan, da an kawo wannan sai an kawo kishiyar, sai dai in kishiyar bayanin ta yayi tsawo, ko ba karan ba ne? To yanzu wanga gashi nan ya zo, da an ka ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada, masu imani ake magana, waye kishe su? Kafirai. Wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha. Cikin Qur'ani duk zaka gane shi. Kaga Allah subhanahu wataala yake cewa fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudah qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahda am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun bala man kasaba sayyi'atan, kaga nan mugu ne ko, wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin wa bashshiril ladina amanu wa amilus salihat. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. Da ya ƙare bayani kan sai ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Yace fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila, shine kishiyar wancan, wastaghna wa kadzdzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Al-muqabala, al-manahij al-qur'aniyya, al-asalib al-qur'aniyya. Ina fata ana fahimta ta, ka riƙe shi al-kulliyat al-qur'aniyya, cikin su ne zaka samun karatu tsagwaro, ka ciga ka nuta ka ɗebo iya abin da zaka yi ɗebowa. Amma in kana tun ka zaman to babu ka'idodi shikenan sai a cin ma da an zo an ka ce da kaza sai ka ce kai ni bakin nan ni tsaya. Eh, ba nan da yake son a tsaya ba, ko ba haka nan ba ne? Waye isa kewaye sai da alqur'ani in ba Allah ba? Shi yasa Sheikh Atiya Salim, ɗalibin Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, da ya zo ƙarshe, tunda shi ya cike littafin, kun gane ko, tunda Sheikh bakin suratul Mujadala ya kai ƙarshe, ala inna hizballahi humul muflihun, ko ba haka nan ba ne? Sai Allah ya karɓi ransa, bai ƙara littafin ba. An gane ko? Sai ɗalibinsa ya cika. To da ya zo ƙarshe, dama ya yi amfani da sauran wuraren da malam ya fassara da bakinsa ko waɗanda ya rubutu a jami'a da sauransu, da ya ƙara da abin da tunda ɗalibinsa ne ya san usulubin malaminsa. Yake cewa duk abin da mun ka fassara bayani ne wanda mun ka fahimta, ba shi ke nuna an kai ƙarshen tafsirin Alƙur'ani ba, bakin iya bai wanda Allah ya muna kenan. To don haka kakkai tunanin ka kai ƙarshen ilimin Alƙur'ani, kai dai ka yi iya abin da za ka yi. Abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.